أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, a yau ma Sheikh Harun Abdulsalam shine malamin da zai mana jawabi a cikin shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon, shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma sunan maudu'in shirin namu Ahlul Baiti da aƙidun Shi'a. Kada ku yi nisa, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin shi wannan shiri. Idan masu kallon mu ba su manta ba, shi wannan shiri, wato makon da ya gabata, malam yana suna yi mana bayani akan abin da ya shafi wato adalci na Allah subhanahu wataala. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma ga malam domin ɗan yin khulasa ko kuma bita abin da ya gabata makon da ya gabata, insha Allah. Akramakallah, bismillah ku.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayani ya gabata game da abin da ya shahi al'adlul ilahi, adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Satin da ya gabata mun yi bayani game da hakikanin ma'anan adalci. Sannan kuma mun kawo bambanci tsakanin adalci da kuma daidaici. Yau za mu so ya zamanto mun yi bayani game da abin da ya shahi dalili akan adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun san cewa cikin bayan da ya gabata mun yi ishara kan cewa ma'anan adalci na Allah subhanahu wa ta'ala bai hita daga waɗannan ma'anoni guda biyu wanda malaman aƙida suka yi bayani a kai. Na farko sun ce ma'anan adalci shine kasance an aza al'amura a wurarensu. Waton aza al'amura a wurarensu shine ma'anan adalci. Shi kuma adali shine wanda yake aza dukkan wani al'amari a wurin shi da ya dace da shi. Wannan ma'ana na farko kenan. Wanda idan muka duba wannan ma'ana, mun ce yana yayi daidai da ma'ana na hikima. Saboda hikima shine duk mutum ya aza dukkan wani al'amari a inda ya dace da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala Hakim ne. Lokaci guda kuma Allah subhanahu wa ta'ala adil ne, kuma adil ne. Sifa ne daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma'ana na farko kenan, wato aza al'amura a inda ya dace ya zamanto an aza su, shine ma'ana adalci. Ma'ana na biyu, mun ishara kan cewa ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙin shi, shine ma'ana adalci. Idan mutum ya ba dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙin shi, to ya masa adalci kenan. Wanda muka ce dukkan wannan ma'anonin guda biyu su ne abin da ake nufi da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka dubi nizamin wannan halitta na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗoru ne akan asasan adalci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hikimansa, a cikin iliminsa, ya aza kowane al'amari a mahallin da ya dace zamanto ya aza shi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala kasantuwan shi adili ne a cikin shari'an shi, a cikin sakamakon shi, kamar da za mu gani nan gaba, adili ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙin shi ba tare da ya tauye komai daga cikin abin da ya cancanta.
Haka ne.
To a nan wurin sai muka so ya zamanto mun bambanta tsakanin abin da ake kira musawat, al-musawat da kuma al'adil.
Mhm.
Don wani lokaci yakan kasancewa an samu abin nan rashin fahimta, rashin kyakkyawan fahimta game da abin da ya shahi waɗannan al'amura guda biyu, wato adalci da kuma daidaici.
Na'am.
Wani lokaci mutum sai ya sawwala cewa shi adalci yana nufin daidaici ne, kuma daidaici yana nufin adalci ne.
Haka ne.
Alhali akwai inda suke iya haɗuwa, akwai inda kuma suke rabuwa.
Haka ne. Mm.
To mun ba da misalsalai a cikin bayanan da suka gabata kan cewa Allah subhanahu wata'ala yakan ba kowa haƙƙin shi da ya cancanta.
Haka ne.
Wannan shine ma'anar adalci.
Mm.
Amma zai iya yiwuwa ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya daidaita tsakanin mutane idan ya kasance abin da suka cancanta kenan.
Haka ne.
Kowanne abin da ya cancanta. A nan wurin kenan muna iya ganin adalci da kuma daidaici zai iya zamanto ya haɗu.
Na'am.
Kan misali muka duba a ce kowane mutum misali ya cancanci a bashi sakamako, misali mu ɗauka a ce misali $100 misali. A ce kowane mutum, kamar misalin da zan ba da a nan wurin, kamar a ce kowane mutum, a ɗauka mutum uku misali, kowanne daga cikinsu abin da ya cancanta a bashi $100.
Na'am. Haka ne.
To idan aka ba su a nan wurin an yi adalci, an ba kowa $100, an masa adalci saboda abin da ya cancanta kenan.
Na'am. Na'am.
Amma kuma lokaci guda kuma za a iya ganin kamar an yi daidaici ne tsakaninsu saboda kowanne dai a ƙarshe $100 ya ansa.
Mhm. Na'am. Wato kowa an bashi $100 a cikin su su uku.
Kowa an ba shi $100 nan wurin an yi daidaici tsakaninsu.
Na'am. Mm.
A lokaci guda kuma an yi adalci tsakaninsu saboda me?
Na'am.
Saboda kowa abin da ya cancanta kenan.
Haka ne.
Nan wurin kenan adalci da kuma daidaici yana iya haɗuwa.
Na'am.
Ba ishkali akan wannan. Amma idan ya kasance ya zamanto mutum yana nufin misali ya yi adalci tsakanin mutane, sai zamanto ya ba kowa misali $100.
Mhm. Mhm.
Alhali kuma waɗannan mutanen ba haka su, akwai wanda ba su cancanci wannan ba, ko
Akwai wadda ba su cancanta a ba su ita wannan $100 ɗin ba.
kuma sun cancanci fiye da wannan.
Na'am. Na'am.
To nan wurin kaga kenan zai kasance an yi zalunci a cikin haƙƙinsu, ba a musu adalci ba.
Haka ne. Haka ne.
Na'am, za a iya cewa misali an daidaita tsakaninsu, kowa an ba shi $100 ɗari, amma kuma ba a yi adalci ba saboda kowa ba abin da ya cancanta ba kenan.
Haka ne.
A nan wurin kenan mutum zai iya ɗauka cewa ya yi adalci, zalunci ne ya yi, saboda bai ba kowa haƙƙi, bai ba kowa misali abin da ya cancanta.
Mhm. Na'am.
Kuma mun ce cikin ta'arifin dole ya kasance kenan an ba kowa abin da ya cancanta, an ba dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙin shi.
Na'am. Haka ne. Mm.
Wannan shine yi masa adalci.
Na'am.
Amma idan an daidaita tare da cewa ba wannan ba ne ya cancanta, to zai kasance kenan an shiga haƙƙinsa, an yi zalunci.
Mm. Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Sannan abin da muka yi ishara game da bambanci tsakanin adalci da kuma daidaici.
Mm.
Sai abin da ya shahi dalili akan adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za mu ga malaman aƙida sun yi bayanai daban-daban game da abin da ya shahi wannan.
Na'am. Na'am.
Kenan idan muka duba game da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, yakan aza al'amura a inda suka dace, sannan kuma yake ba kowa dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa ba tare da ya tauye masa haƙƙinsa ba.
Mm. Na'am. Haka ne. Na'am.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci daidai da zarra, kamar da muka gani cikin sashen ayoyin Alkur'ani, inna Allah la yazlimu mithqala zarra.
Mm. Mithqala dharra. Mm.
Sannan kuma inna Allah la yazlimu nasa shay'a.
Na'am.
Allah subhanahu wa yazlimu.
Walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Mm.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala asasan
Na'am. Mm.
nizamin shari'a da kuma nizamin halitta da nizamin sakamako gaba ɗaya ya ɗoru ne akan adalci.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai tauye ma kowa haƙƙinsa, kowa abin da ya cancanta Allah subhanahu wa ta'ala yake bashi.
Haka ne.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan aza al'amura inda ya dace zamanton aza su, wanda kuma ka ce wannan ya yi daidai da hikima na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Haka ne.
Kenan a nan wurin idan muna buƙatar mu tabbatar da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'anan shi shine lokaci guda muna son mu kore Zalunci ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Gaskiya ne, na'am.
In jingina ma Allah subhanahu wata'ala sifa na zalunci ya saba ma i'tiqadi na gaskiya na addinin musulunci. Da mun ishara kan cewa usuluddin, wanda su ne asulla na addini, wanda ake bukatan ya kasance mutum ya i'tiqadi da su, kuma yin i'tiqadi da su shine zai inganta aqidan shi kuma ya zamanto ya inganta ayyukan shi.
Haka ne.
Kenan idan ya kasance mutum a sifa ta adalci ta Allah subhanahu wata'ala, a wannan ɓangare na itikadi da adalcin Allah subhanahu wata'ala ya jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci, wal a'uzu billah, zai kasance kenan ya samu matsala a cikin aqidan shi. Aqidan shi ba zai inganta ba. Kenan dole sai ya inganta aqidan shi, ya gyara aqidan shi. Sannan idan muna buƙatan ya zamanto mun yi bincike game da adalcin Allah subhanahu wata'ala, tana yiwa wannan bahasin ya kasance harkon jin shi mutum ya ɗauka kan cewa to wani al'amari ne wanda yake bai buƙatan ma a yi bayani a kansa. Shin akwai wani wanda yake shakkun Allah subhanahu wata'ala ba adali ba ne?
Gaskiya ne.
To amsa a nan wurin shine so da yawa mutum zai jingina ma Allah subhanahu wata'ala wani tunani ko kuma wani aƙida ko wani aiki. Shi yana tsammani addini ne. Alhali wannan jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci ne karara.
Haka ne.
Don da in ka tambaye shi Allah ta'ala adili ne, zai ce maka eh, Allah ta'ala adili ne. Allah ta'ala ba zalumi ba ne.
Baya zalunci.
Baya zalunci. Saboda haka lokaci guda zai baka wannan ansa daidai, amma kuma zaka ba mamaki yana ɗauke da wasu aƙidu wanda suna jingina zalunci ga Allah subhanahu wata'ala ne kai tsaye, kuma suna kore ma Allah subhanahu wata'ala adalcinsa, sannan kuma suna jingina ma Allah subhanahu wata'ala rashin hikima, ta yin ayyuka ba akan asasin hikima ba.
Karamar kallah, a nan kamar misali ku ce mutum misali mutum sai ya kasance cewar yana kallon wancan mai kuɗi, wancan yana da kuɗi, Allah ya ba su tarin dukiya, amma shi kuma sai ya kasance yana fama da cikinsa, abin da zai ci ma yana gagararsa. To wasu da yawa suna irin wannan tunanin su ce me isa Allah ta'ala ya ba waɗancan dukiya, shi kuma ya hana shi?
Shi kuma bai ba shi. Haka ne.
Eh, sosai.
So, irin wannan tunanin zai iya bijiro mu mutum, musamman idan mutum ya samu kan cikin wani yanayi wanda yake ba shi ne ba, kuma yana da ƙarancin fahimta na ainihin shi addinin din, to zai kasance wannan shedan ya riƙa masa wannan waswasi.
Waswasi, na'am.
Ya riƙa jin kamar Allah ta'ala bai yi adalci ba a cikin haƙƙin shi ba.
Yawwa, Sosai.
Na'am. Duk wannan bayanan nan gaba za mu zo da su game da shubuhoyin da aka bijiro da su akan wannan sifa din adalci. Sannan kamar da muka yi bayani, idan muna buƙatar mu tabbatar da adalcin Allah subhanahu wata'ala, dole muna buƙatar ya zamanto mun yi bincike, misali mu gano menene abubuwan da suke ingiza mutum ya zamanto ya rashin adalci, menene abubuwan da suke ingiza mutum ya zamanto ya yi zalunci.
Haka ne.
Wannan in muka gane su, in muka yi bincike kuma muka gane waɗannan abubuwan, to a wannan lokacin za mu gani ya dace a jingina ma Allah subhanahu wata'ala wannan abubuwan ko bai dace ba.
Bai dace ba, na'am.
A daidai wannan lokacin idan ya kasance bai dace a jingina ma Allah subhanahu wata'ala waɗannan sababban ba, to dole kenan za mu tabbatar da adalcin Allah subhanahu wata'ala. To yana daga cikin abubuwan da malaman aƙida suka yi bayani kan cewa yana daga cikin sababban da suke ingiza mutum ya zamanto ya yi zalunci, sababba guda uku. Na farko suka ce aljahal. Aljahal, wato jahilci kenan.
Jahilci kenan, na'am.
To suke cewa ai iza kana shaks la ya'rifu kaifa yakunu adilan fa innahu sawfa yaqa fi zulm.
Ya Allah.
فالقاضي إذا كان جاهلا فإنه سوف يظلم الناس بسبب جهله. Suna cewa sababi na farko wanda yake ingiza mutum ya zamanto ya yi zalunci shine jahilci. Wato mutum yana son ya yi adalci din, amma bai san yadda zai adalcin ba.
Bai san yadda zai yi adalcin ba.
Kenan a nan wurin sai je afka cikin. Kuma galiban wannan yana ishara ga bayanin ilimi lokaci guda.
Haka ne.
Kan cewa duk aikin da mutum zai yi in dai ba akan asasin ilimi ba ne, to abin da zai bata sai ya yi abin da yake gyarawa.
Kenan ɗaya daga cikin asbab da suke jingina mutum, suke ingiza mutum ya zamanto ya yi zalunci, shine jahilcinsa.
Na'am.
Yana son ya adalcin, tana yawa ba wai bai son adalcin ba ne, yana son ya adalci amma bai san hanyar da zai bi ya adalci ba.
Amma bai san yadda zai yi adalcin ba. Na'am.
Kamar misali muka ɗauka alƙali wanda yake hukunci tsakanin mutane, idan bai san yadda zai yi hukunci ba, to wurin yin ƙoƙarin yin adalci sai zamanto ya ji ya yi zalunci.
Na'am. Subhanallah.
To wannan sababi na farko kenan.
Na'am.
Sababi na biyu suna cewa alhaja ila mumarasati zulma, watan buƙatuwa ya zuwa ga aiwatar da zalunci.
Na'am.
Watan kenan ya kasance mutum a wani lokaci yana son wani al'amari, yana son wani abu, kuma yana son ya kai ya zuwa ga wannan abin, amma kuma bai iya kaiwa ya zuwa ga wannan abin.
To.
Saboda haka yana da buƙata.
Haka ne.
Wannan buƙata kuma tana matsa masa.
Na'am.
Wani abu yake so, wani al'amari yake buƙata, yana son ya cin masa, amma bai da hanyoyi wanda suka dace wanda ya kamata ya bi ya kai zuwa ga wannan abin.
Wannan abin da yake so.
Hanyoyin da suke buɗe gare shi su ne hanyoyin zalunci.
Na'am.
Sai ga cewa misali in har zai bi hanya ta shari'a ba zai iya samun wannan abin da yake buƙata ba.
Samun wannan abun ba. Na'am.
Saboda haka dole sai ya bi hanya na zalunci, hanyar da ya sa a shari'a.
Haka.
To kasantuwa yana son wannan abin sai zamanto dole ya bi wannan hanya ɗin.
Subhanallah.
Kenan idan ya kasance mutum yana da buƙata ga abu kuma bai iya kaiwa ga wannan abin sai ta hanyar zalunci, to wannan zai ingiza shi ya zamanto ya je ya yi zalunci.
Na'am. Ya bi hanyar zaluncin, ya je ya yi zaluncin. Na'am.
Sababi na uku wanda suke ambato, adamul hikma.
Na'am.
To kenan rashin hikma. To kenan ai innahu yaf'alu zulma wala yubali bi anna ma yaf'aluhu hal huwa min az-zulma am la. To kenan yana aikata zalunci amma ba ruwan shi, shi bai damu ba. Misali abin nan da yake yana aikatawa zalunci ne ko ba zalunci ba ne, ba abin da ya dame shi. To yana aiki ba kan hikima ba, yana aiki ba kan hankali ba, yana aiki ba kan aza al'amura ba inda ya dace zamanto an aza su.
Na'am. Haka. Na'am.
Wannan zai ingiza shi ya je zalunci. Kenan duk lokacin da mutum ya kasance shi yana aiki ba tare da ba ya yi tunani menene hikima cikin yin wannan aikin,
Haka ne.
baya sa hankalin shi a cikin wannan al'amarin, to zai kasance wannan abin ya afkar da shi a cikin zalunci. Zai je abin da bai dace bai zamanto ya shiga haƙƙin wani, ko kuma ya aza wani al'amari inda bai dace zamanto an aza shi ba.
Na'am. Subhanallah.
To wannan kenan a taƙaice wannan sabubba guda uku. Na farko jahilci, na biyu son aiwatar da zalunci saboda wata buƙata wadda ba za a cimma wannan bukatan ba sai ta hanyar zalunci, na uku rashin hikima.
Na'am. Na'am.
To idan mutum ya kasance wayannan sabubba suna tare da shi, to ba shakka zai aikata zalunci. To a nan wurin sai mu bincika mu gani shin hakikatan waɗannan sabubba guda uku ana iya jingina su ga Allah subhanahu wa ta'ala ko ko?
Na'am. To, na'am.
Idan muka ɗauki sababi na farko, jahilci, shi ke ingiza mutum ya zama to ya zalunci.
Haka ne.
Ana iya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala jahilci?
Na.
Allah subhanahu wa ta'ala shine al-alimul Hakim, wanda yake masani kuma gwani.
Na'am.
Dukkan ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala akan asasin hikima ne kuma akan asasin adalci ne.
Na'am.
Saboda haka bayan da za a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala jahilci wanda zai kai shi ya zuwa ga zalunci.
Jahilci, na'am, ba zai yiwu ba.
Kenan ma dan ba a yi jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala jahilci, bayan da za a jingina masa zalunci.
Haka ne.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala adili ne.
Gaskiya ne.
Ta wannan babin ana isbatin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, tabbatar da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan in muka duba game da abin da ya shahi buƙatuwa zuwa ga yin zalunci din, saboda ana ganin ba wani hanya wanda za a bi a kai zuwa ga abin da ake buƙata sai ta hanyar zalunci.
Haka ne. Haka ne.
Kenan idan ya kasance wannan sifa din ana iya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala, to.
Na'am.
A nan wurin za a yi sa alaman tambaya akan adalcin Allah subhanahu wata'ala.
Haka ne.
To alhali kuma bai yiwa a jingina ma Allah subhanahu wata'ala wannan buƙata din, saboda shi Allah subhanahu wata'ala shi mawadaci ne wanda yake mutlaq, wanda yake baya da wani buƙata ya zuwa ga kowa.
Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
Saboda Allah subhanahu wata'ala bai da bukatuwa ya zuwa ga irin shi, saboda dama mun tabbatar a babin tauhidi kan cewa bai yiwa ya zamanto an sawwara ma Allah subhanahu wata'ala misali ko tamka ko kini, ko da ko a zamanto an yi iftiradi ne, misali an ɗauka a sawwala haka nan misali, ko da a cikin tunanin mutum ya ɗauka cewa Allah subhanahu wata'ala da abokin tarayya, wannan mumtani ne ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Haka ne. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma mun kore ma Allah subhanahu wata'ala tarkib, ce Allah subhanahu wata'ala ba murakkab ba ne daga ajza wanda zai lizimta masa haja, kasance yana buƙatuwa zuwa ga wannan ajza din.
Haka ne.
Saboda haka wannan sifa ne na naqs kuma da na buƙata.
Haka ne.
Kenan a nan wurin ba a iya jingina ma Allah subhanahu wata'ala wannan sababi na biyu, saboda Allah subhanahu wata'ala bai buƙatuwa ya zuwa ga kowa.
Gaskiya ne. Haka ne. Shi ne ma ake buƙata zuwa gare shi.
Shine yake mutane kowa suke buƙata. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid.
Na'am. Ilallah. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake wadatacce kuma godadde, baya buƙatuwa zuwa kowa.
Haka ne. Haka ne.
Kenan in har buƙata wani abu zai iya sa ya zamanto mutum ya kai ga wannan buƙata din bai da wani hanya illa hanyar zalunci, wannan zai ingiza shi ya zalunci. To tunda ita buƙata ce kwata-kwata ba a yin jingina ma Allah subhanahu wata'ala, sannan bayan da za a yi zamanto an ce Allah subhanahu wata'ala a jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci ko kuma a kore masa adalci.
Na'am. Na'am.
Kenan a nan wurin ma muna mu tabbatar da adalcin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wannan sifa ta kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala da kuma sifa ta wadatuwan Allah subhanahu wata'ala.
Haka ne malam. Na'am.
Bayan za a ce an jingina ma Allah subhanahu wata'ala buƙata, saboda haka Allah subhanahu wata'ala adali ne.
Haka ne.
Sai kuma abin nan buƙata ta uku, kuma ce sababi ta uku, na uku, wato kenan rashin hikima.
Na uku ko na huɗu? Na'am. To.
Allah subhanahu wata'ala mun ishara kan cewa cikin ayoyi da dama Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa wallahu huwal alimul Hakim, misali wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wata'ala asasan ayyukan shi sun dora kan ilimi da kuma hikima.
Haka ne.
Kenan bayan za a jingina ma Allah subhanahu wata'ala rashin hikima.
Haka ne.
Rashin hikima shi ke ingiza mutum ya zamanto ya yi zalunci. Wato idan mutum bai san me ya kamata ya yi ba, kuma bai san wani aiki ya kamata ya yi a wani wuri ba, ga rashin hikiman kenan.
Haka ne. Haka ne.
To wannan ke zai ingiza shi ya zamanto ya yi zalunci, saboda zai iya shiga haƙƙin wani, zai iya zamanto ya aza al'amura ba inda ya dace a aza su ba.
Haka ne.
Wannan kuma ya koru ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Bayan da za a jingina ma Allah subhanahu wata'ala rashin hikima, balantana wannan ya zamanto ya kai shi ga jingina masa zalunci, kuma ya kai shi ga kore masa adalci.
Haka ne. Ai shi ne ma yake ba da hikima. Akwai aya da take cewa yu'til hikmata man yasha.
Man sha. Wa kenan wa'annan asbab ɗin da aka ambata ba ɗaya wanda za a yi jingina ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kwata-kwata mas'alan a jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci bai ma taso ba.
Na'am. Haka.
Allah subhanahu wata'ala ya baranta daga wannan, sannan kuma wannan ya nisanta daga saha ta Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Kenan zuwa nan wurin za mu ga cewa wannan ba wani wanda yake da shakku akan adalcin Allah subhanahu wata'ala, sannan ba wani wanda yake jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci.
Haka ne. Haka.
Amma akwai al'amuran da suke iya su faru ko kuma tunanin da zai iya shigowa a cikin kwakwalwar mutum ya zamanto ya sawwala ma, ya jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci, wanda wannan kenan yana da asbabu ɗin shi, kuma ya kamata ya zamanto an yi bincike kan wannan asbabu ɗin, kuma ya kamata ya zamanto an ba da ansa a kansu.
Na'am. Na'am.
Tunda wannan sifa ta adalci ta Allah subhanahu wata'ala sifa ce wadda za mu ga cewa Wasu suna tunanin ma misali me yasa ta zo cikin usuluddin misali. Saboda ai sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya aka jera ta a cikin jerin usuluddin? To malaman aƙida saboda muhimmancin wannan sifa ɗin sai zamanto sun jera ta a cikin jerin usuluddin. Wato bayan tauhid sai suka zo da al'adl.
Na'am, al'adl.
Sannan suka zo annubuwa, al'imama, al-ma'ad.
Al-ma'ad, na'am.
To wanda za mu ga misali waɗannan usul guda uku wanda suke biyowa bayan adl, dukkansu kuma adal yana da tasiri a kansu.
Haka ne.
Wato su martabobi ne wanda suke biyowa bayan adal. In ma ya zamanto an samu matsala wurin isbatin adalcin Allah subhanahu wata'ala, to ba shakka za a samu matsala cikin wayannan usul guda uku wanda za su biyo baya.
Haka ne.
Za a samu matsala a cikin nubuwa, za a samu matsala a cikin imama, haka nan kuma za a samu matsala a cikin ma'ad.
Ma'ad, na'am.
Kamar yadda za mu gani nan gaba. Kenan wannan sifa saboda muhimmancinta da kuma da yawa daga cikin mas'aloli suna da dangantaka da ita kuma suna da irtibati da ita, ya sa malaman aƙida suka sata a cikin jerin waɗannan usuluddin.
Na'am, akramakallah, minti 2 ne ya rage mana mu je hutu.
Na'am. To insha Allah. Sannan za mu ga misali ba ma su misali wanda suka musulunta ba, misali musulmi da dukkanin sabanin aƙidunsu da kuma mazahib ɗinsu, suna da alamomin tambaya kan abubuwa da dama, kamar yadda wanda asasan ma ba su yi imani da musulunci ba, ba musulmi ba ne, suna fassara wasu zawahir wanda suke gani a wannan duniya ɗin. Misali kamar abubuwan da suke itibarin su matsayin sharri, suna gani ya sa ma hikima ko kuma ya sa ma adalci. Su asasan ba musulmi ba ne. Ko su kan kansu musulmi, misali game da wasu sifofi ko mu ce wasu aƙidu wanda suka ginu a kai, wanda sun sani ko ba su sani ba, suna jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci ne, sannan kuma suna koda adalci Allah subhanahu wata'ala ne. Wanda yake ƙara nuna mana muhimmancin wannan al'amarin. Wato wani bahasi ne wanda bai takaita ba kawai tsakanin musulmi.
Haka ne.
Dukkan mutane wannan bahasi yana da irtibati da su, kuma ya dace zamanto sun samu matsaya kuma sun samu sahihiya aƙida game da wannan sifa ɗin, game da wannan asalin na usul, na daga cikin usuluddin. Kenan ba shakka wannan bahasin zai kasance yana da muhimmanci. Muna buƙatar mutaba'a, kuma yana buƙatar zamanto an yi itikadi da shi da ta hanyar da ya zamanto ya dace, wanda yake shine na asali, wanda yake shine zai yarda da Allah subhanahu wataala.
To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah. Za mu je hutu, mun dawo za mu dawo gare ku domin ci gaba da inda aka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu na takaitacce, idan mun dawo kuma za mu koma ga malam domin ci gaba da inda aka tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Kafin mu tafi hutu na takaitacce, malami ne mana bayani ne akan adalci na Allah subhanahu wata'ala, kuma muna cikin sa ba mu koma wani basin daban ba, za mu koma gare shi domin ci gaba. Akramakallah.
Bismillah.
Na'am. Kamar yadda muka yi ishara, dole kasanto wannan sifa ɗin ta adalci, adalcin Allah subhanahu wata'ala tana da matukan muhimmanci saboda ta shahi kowa da kowa, sawan wanda suka imani da Allah subhanahu wata'ala, sawan wanda ba su imani da Allah subhanahu, wanda suka yi imani ko kuma wanda ba su imani da Allah subhanahu wata'ala ba, dukkan su suna da tambayoyi game da adalcin Allah subhanahu wata'ala sakamakon abubuwan da suke gani ko kuma ababen da suke bijiro musu a tunaninsu, suna buƙatar ansa akan wannan.
Haka ne.
Kenan ba shakka yana buƙatar zamanto mutum ya samu ansa akan wannan ansa abin akan wannan tambaya ko kuma shubha da za ta bijiro masa ta hanyar da ya dace kuma ta hanyar da ya inganta.
Tambaya ɗin, na'am, Haka ne.
Kuma mu akan asasin biyayya ga Ahlul Bait, aima na Ahlul Bait alaihimussalam, ba shakka abin da aka samo daga a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam game da adalcin Allah subhanahu wata'ala shi zai kasance kenan sahihin mahanga da kuma aƙida game da abin da ya shahi wannan sifa ɗin.
Haka ne.
Sabanin waɗanda suka rungumi wasu makarantu wanda za mu iya ganin waɗannan makarantun sun jingina ma Allah subhanahu wata'ala wasu al'amuran da ya zamanto kenan ba bai dace ba, kuma yana kuma ya zamanto ya kore hikima ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ya zamanto ya jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci.
Haka ne.
To wannan duk shi yasa muke ta'akkadawa kan cewa dole ya kasance mutum aƙidan shi da zai aƙidantu da shi, da zai bauta ma Allah subhanahu wata'ala da shi, dole ya zamanto ya tabbata ya karɓe shi a inda ya dace, zamanto ya karɓe shi.
Haka ne.
Kuma dole zamanto ya karɓe shi a inda zai tabbatar da cewa lallai wannan shine aƙidan da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata ya zamanto an addinantu da shi kuma an bauta masa da shi. Idan ya kasance akasin haka, to zai kasance kenan mutum ya yi asarar rayuwar shi gaba ɗaya, duniyar shi da lahiran shi.
Subhanallah, Zai tashi da aƙida gurɓatacciya mara kyau.
Saboda ma dama aƙida bata inganta ba, kuma duk abin da za a yi gini a kai aikin banza ne. Sannan kuma ya zamanto kenan ba za a ga nata'ij da kuma athar wanda suke da muhimmanci na wannan aƙida ba a wannan duniya din, balantana ma lahira.
Wato sakamakon ba zai kyau ba.
Sakamakon ba zai kyau ba. Saboda haka dole ya zamanto mutum ya tantance.
Haka ne.
Kenan wannan sifa ta adalci ga Allah subhanahu wata'ala, malaman aƙida sun zo da ita a cikin jerin usuluddin saboda muhimmancinta, kuma kasantuwan annabci da kuma imamanci da kuma makoma don suna tarattubi ne daga akan wannan asali din.
Haka ne. Haka ne.
In muka iya tabbatar da wannan sifa din na Allah subhanahu wata'ala a hakikanin shi, to zai kasance duk masail wanda za su biyo baya suna da sauƙin itikadi kuma suna da sauƙin fahimta.
Haka ne.
Saboda idan muka dubi makarantu na musulunci na aƙidu daban-daban, za mu ga cewa akwai tunani daban-daban game da wannan al'amarin.
Haka ne.
Misali wasu na ganin misali za a ɗauka kan cewa saboda muhimmancin wannan sifa ɗin, shin ta cancanta ya zamanto ta raba tsakanin, ta bambanta tsakanin musulmi. Tun ta kai matsayin da za a iya gane misali shi wannan wani ɓangare ne yake, misali musulmi ne amma wani ɓangare yake, tunda a musulunci firak daban-daban ne na aƙida, mazahib haka nan daban-daban ne na hukunce-hukunce.
To. Haka ne. Haka ne.
Kenan in aka ce misali mutum yana itikadi da adalcin Allah subhanahu wata'ala kuma ya ɗauke shi a matsayin asali daga cikin usuluddin, to lokaci guda za a fahimci cewa shi wannan misali daga wata makaranta yake, baya daga wata makaranta.
Na'am. Na'am.
Kamar muka dubi makarantu na aƙidu wanda suke sanannu sosai, ka dubi misali imamiyya, shi a imamiyya isna ashariya, haka nan kuma ka dubi mu'tazila, haka nan kuma ka duba ɓangaren asha'ira, za mu ga cewa wannan firak na aƙida a musulunci su ne bayyanannu.
Okay. Haka ne.
Kuma wannan sifa da muke bahasi a kanta za ta kasance kenan sifa ce wadda akwai manganu na kowane ɓangare cikin wannan firak na aƙida guda uku akan wannan sifa ɗin da kuma mahangansu a kai. In mutum misali yana itikadi da adalcin Allah subhanahu wata'ala kuma ya ɗauke shi a matsayin sifa daga cikin, ya ɗauke shi a matsayin asali daga cikin usuluddin, to shi ba zai kasance ba ash'ari ba, saboda su ash'ariya ba su ɗauke shi ba.
To.
Kuma mafi yawan musulmi yanzu akan Aƙidan su ash'ariyanci ne, kuma za mu ga cewa su ba su ɗauki adalcin Allah subhanahu wa ta'ala ba asali daga cikin usuluddin.
To.
Saboda haka kenan za a ɗauka kan cewa kai mu'tazila ne. Idan ya kasance kana itiƙadi da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lokaci guda kuma kana itiƙadi da imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma ka sanya su a cikin usuluddin, to wannan ka zama imamiya kenan, kai ba mu'tazili ba ne.
Na'am. Mutum ba mabiyin Mu'tazilawa ba ne.
Eh, saboda me? Saboda su mu'tazila ba su ɗauka ba kan cewa imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam asali ne daga cikin usuluddin.
Haka ne. Mm. Na'am.
Kenan nan wurin zaga cewa kenan saboda wannan sifa muhimmancin ta ta bambanta tsakanin musulmi, zamanto an fahimci wace makaranta kake, wani ɓangare kake.
Haka ne.
Yana dace zamanto an yi bincike a kanta.
Na'am.
Sannan idan muka duba game da abin da ya shahe itikadi da wannan sifa na adalci ga Allah subhanahu wa ta'ala, shin hakikatan menene muke nufi da shi? Lokacin da muka ce bayani akan ta'arifin adalci, mun ce aza al'amura a inda ya dace zamanto an aza su, wanda muka ce wannan kuma ya daidai da hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ba dukkan wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan mun duba duk wannan ta'arifin guda biyu da muka yi, wanda muka ce don sun yi daidai da abin da muke nufi da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa hakikatan ba wani abu ne illa kawai yana buƙatar ya zamanto ya yi ishara akan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala bayyan abin da yake mummuna.
Haka ne.
Hakanan abin da ya zama wajibi kan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ba zai ƙi yin shi ba.
Haka ne.
Tun wajibi ba da ma'anan misali wani ya wajabta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ma kansa, ya ɗaukan ma kansa, baya barin yin shi sai ya zartar da shi.
Na'am.
Saboda haka wannan kuma shine abin da yake daidai da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, shine daidai da hikima na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To a nan wurin kenan idan za mu bincika za mu ga cewa kenan a nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba ɗan adam hankali, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba ɗan adam tunani, me yasa ya ba shi wannan hankali ɗin?
Haka. Eh.
Saboda ya iya gane abubuwa da dama. Shi sa bahasinmu da ya gabata, in ba za a manta ba, muna bayani game da abin da ya shafi masadar na aƙidun Shi'a. Mun yi bayani game da hankali, inda muka ce hankali yana idrakin wasu abubuwa kuma yana fahimtar hikiman samuwansu da kuma falsafan samuwansu, don da baya idrakin komai da komai, kuma yana buƙatan taujihin shari'a da kuma wahayi a inda bai idrakin hikima da kuma falsafa na shari'a.
Haka ne. Haka ne. Haka.
Kuma bayanai sun gabata akan wannan.
Haka ne.
To a nan wurin ka kenan hankali a cikin wannan bahasin mu zai shigo. Mun cewa misali akwai abubuwan da hankali yana iya ya zamanto ya idrakin su, ya fahimce su ba tare da ya dogara da wahayi ba, ba tare da ya dogara da shari'a ba.
Haka ne. Haka.
Kuma wannan na asali shine abin da ya ɗauko bahasi kan abin da ake kira al-husn wal qubh al-aqliyan.
Na'am.
Wato hankali yana iya idrakin abin da yake da kyau, kuma yana iya idrakin, yana iya fahimci abin da yake baya da kyau ba tare da ya dogara ba da wahayi, ba tare da ya dogara da shari'a ba.
Ma'ana shi hankali akan kansa.
Shi akan kanshi bai buƙatar misali sai wahayi ya ce masa wannan abu yana da kyawu, sannan ya ce eh wannan abu yana da kyawu, ko kuma sai wahayi ya ce masa wannan abin baya da kyawu, sannan ya ce eh wannan abin baya da kyawu.
Na'am. Na'am, na'am.
Bai buƙatan wannan.
Na'am. Haka ne.
Shi da kanshi mustaƙillin kanshi shi kaɗai ba tare da ya dogara da wahayi ba yana iya fahimtar cewa wanga abin yana da kyawu, wanga abin baya da kyawu.
Haka ne.
Kuma yana da alaƙa sosan gaske ga abin da ya shahi bahasin da muke, kuma ta nan ne zamanto an samu ittijahata daban-daban a cikin wannan firak ɗin, kowanne da bayanin da ya yi kuma da isharorin da ya yi.
Haka ne.
A nan wurin malamai suna ishara kan wannan janibin, suna cewa Akwai ja'in ja. Mun san cewa akan akwai cikin bahasin aƙida akwai wanda ake kira al'adiliya. Mutum an ce su ne imamiyya da kuma mu'tazila. An kira su da wannan sunan saboda suna itiƙadi da adl a matsayin asali daga cikin usuluddin.
Haka ne.
Sannan kuma akwai saɓani kenan, ko in ce jayayya tsakanin su adliya da kuma asha'ira cikin wannan matsala ɗin game da adalcin Allah subhanahu wata'ala. Kuma lokaci guda yana da irtibati da aikin Allah subhanahu wata'ala, ayyukan da Allah subhanahu wata'ala, af'al ɗin Allah subhanahu wata'ala.
Haka ne.
Suna ishara kan cewa shi al misali menene hakikanin wannan ja'in ja da akwai tsakanin wannan firak guda uku, kuma ce wannan tsakanin adliya da kuma asha'ira.
Na'am.
Suna cewa wa hasilu hadha niza huwa hal yumkin lil aql wahdahu wa min dun al isti'anati bil kitab was sunnah an yudrika bi anna hunaka af'alan hasana wa ukhra qabiha. مثلا يحكم العقل بأن الظلم قبيح والمعروف جميل، أم أن مثل هذه الأحكام من مختصات الوحي لا غير. Wannan shine hakikanin ja'in ja ɗin da akwai tsakanin adliya da kuma asha'ira.
Na'am.
Wato suna cewa shi misali kamar da muka yi bayani, shin hankali yana yiwa shi kaɗai ya zamanto ba tare da ya dogara da littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba tare da ya dogara da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba,
Na'am. Alaihi wasallam.
ya zamanto ya iya idrakin wasu ayyuka kan cewa misali wannan ayyukan suna da kyawu ko kuma wannan ayyukan ba su da kyawu. Shi yana yiwa ko bai yiwa. Misali hankali yana iya yi hukunci alal misali kan cewa zalunci abu ne wanda yake mummuna, sannan aikin alkhairi abu ne wanda yake mai kyau.
Haka.
Shi hankali yana iya idrakin wannan abin ba tare da ya nemi taimakon shari'a ba, ba tare da ya nemi taimakon wahayi ba, tare da ya dogara da wahayi ba, yana yiwa ko ba zai yi ba.
Haka ne. Haka ne.
Ko kuma ire-iren waɗannan hukunce-hukunce ko ire-iren wannan ayyuka ɗin suna daga cikin abubuwan da suka wahayi ya keɓanta da su. Wahayi kaɗai zai iya gaya maka cewa wannan abin yana da kyawu, wannan abin baya da kyawu. To a nan wurin kenan akwai bayanai wanda ya kamata ya zama kuma bayanai sun zo daban-daban game da abin da ya shahi wannan tunanin.
Na'am.
Kenan wannan shine asalin ja'in ja ko mu ce saɓani wanda akwai tsakanin imamiyya da mu'tazila da asha'ira. Wato su imamiyya da mu'tazila suna itiƙadi da adl, kuma asali ne daga cikin usuluddin, shi yasa aka kira su al'adliya.
Haka ne.
Amma asha'ira ba su itiƙadi da wannan.
Na'am.
To a nan wurin za mu so ya zamanto mun bijiro da bayanan su wannan firaq ɗin akan wannan tunanin.
Na'am.
Me suka faɗa akan wannan tunanin, wato akan hankali yana idrakin abin da yake da kyawu ko na idrakin abin da yake baya da kyawu ba tare da ya dogara da wahayi ba, ko kuma sai ya dogara da wahayi.
Na'am.
To nan muna cewa huwa ma zahaba, wato alqawlul awwal, magana na farko, qudratul aql ala idrakil husn wal qubh. Ra'ayi na farko ya ce akan cewa shi hankali yana da ƙudura, yana da ƙarfin da yana da ikon da zai iya idrakin ya fahimci cewa wannan abin yana da kyawu ko baya da kyawu. Misali zai iya fahimci cewa zalunci baya da kyawu, zai iya fahimci cewa adalci abu ne mai kyawu ba tare da kuma ya dogara da shari'a ba.
Haka ne.
Shi da kanshi yana fahimta wannan. Wa huwa ma zahabat ilayhi al-imamiyya wa tabi'ahum al-mu'tazila ila anna al-aqla qadirun ala idraki al-husna wal qubha min duni hajatihi ila al-kitab was sunnah.
Na'am.
Kini imamiyya ta tai shi a imamiyya isna ashariya aqidanta akan wannan sifa na adalci na Allah subhanahu wa ta'ala shine cewa shi hankali yana da iko, yana da ƙuduran da yake iya idrakin ya fahimci cewa wannan abin yana da kyawu ko baya da kyawu ba tare da kuma ya buƙaci komawa ya zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin fahimtar wannan wurin fahimtar wannan kyawun ko kuma wannan munin ba.
Ko ba shi da kyau, na'am. Na'am. Na'am.
To kuma a lokaci guda su kuma Mu'tazila su ma sun bi Imamiyya akan a cikin wannan i'tiqadin.
Ma'ana sun haɗu.
Ra'ayinsu guda sun haɗu.
Na'am. Hakan.
Sannan menene dalilin su akai? Suna cewa wa dalil ala zalika huwa innana na'lam bil wujdan bi anna ad-darurata al-aqliyya qa'imatun bi anna al-hukm ala husni ba'd al-ashya' wa qubhi ba'daha min dun al-haja ila ash-shari'. Fa inna al-insana al-aqil yajzim bi qubhi az-zulm wa dhammihi wa bi husni al-ihsan wa madhihi. Wa hadha al-hukm min al-badihiyat allati ta'lu ala al-barhana wal istidlal. Suna cewa dalili akan wannan i'tiqadin da suka tai akai kan cewa hankali yana idrakin abin da yake yana da kyawu kuma yana idrakin abin da yake baya da kyawu ba tare da ya dogara da wahayi ba. Dalilin su akan haka shine kan cewa idan mutum ya koma ma wujdanin shi kuma darura na hankali yana hukunci akan cewa wasu abubuwa suna da kyau kuma wasu ababe suna da muni, baya bukatan sai an gaya maka. Wannan mutum zai iya gwada shi ko da ga wanda suke misali ga hankalinsu bai nuna ba sosai.
Haka ne.
Za ga misali yara, za ka in kamar yanzu ka anshe ma yaro abu, za ga cewa yana ganin ka masa laifi saboda yana ganin ka anshi haƙƙinsa.
Haka ne.
Ba tare da kuma wani ya gaya masa kan cewa wannan abin da kai baya da kyawu ba.
Har ya kuka ma.
To haka nan ire-iren wannan abubuwan suna nan da dama cikin rayuwarmu, muna idrakin su idan muka koma ma wujdanin mu kuma muka koma ma hankalinmu, muna ba tare da wani ya gaya mana kan cewa wannan abu yana da kyawu ko wannan abin baya da kyawu ba, muna fahimtar cewa na'am, ba komi da komi ba hankali zai iya fahimta. Sashen wasu al'amura kamar da muka yi bayani, hankali yana iya ganewa.
Haka ne.
Kamar misali adalci, hankali yana iya gane adalci kan cewa abu ne mai kyau, kuma zalunci abu ne mummuna ba tare da ya dogara da shari'a, ba tare da ya dogara da wahayi ba.
Haka ne.
Kuma bai buƙatan wani dalili sai an tsaida masa dalili akan isbatin wannan abin. Wani abu ne wanda yake badihi, bayyananne, wanda bai buƙatan dalili, bai buƙatan wani istidlali domin ya zamanto an tabbatar da shi.
Na'am. Haka ne.
Kenan hankali yana fahimtar wannan. Wannan kenan shine magana na farko, kuma ce ra'ayi na farko wanda muka yi ishara akan shi akan wannan mas'ala ɗin kuma akan wannan sifa ɗin. Sai magana na biyu wanda yake shine na Asha'ira.
Na'am.
Alqawlu Thani lil Asha'ira. حيث ذهبوا إلى عدم إمكان العقل أن يحكم بحسن شيء أو قبحه، بل القبيح هو ما قبحه الشارع والحسن ما حسنه الشارع، ومن دون الرجوع إلى الشارع فإن العقل لا يمكنه أن يدرك حسن الأشياء وقبحها. وقد أقاموا على ذلك دليلين. Su Asha'ira sun aƙidansu akan abin da ya shahe hankali yana iya idrakin abin da yake da kyawu ko kuma abin da baya da kyawu. Aƙidansu shine su sun ta akan cewa hankali yana yiwuwa ne kawai zamanto ya yi idrakin abin da yake yana da kyau ko kuma abin da yake baya da kyawu
Na'am.
a cikin haddin shari'a. Watan su ba su yarda da ra'ayin da Imamiyya suka tai akai ba, kuma ba su yarda da ra'ayin da Mu'tazila suka tai ba akai.
Na'am. Suka tafi akai ba. Na'am.
Su sun ce hankali shi kaɗai bai iya idrakin wannan abin yana da kyau ko baya da kyau.
Ko ba shi da kyau. Na'am.
Hankali shi kaɗai bai idrakin wannan. Dole shi hankali yana buƙatuwa zuwa ga wahayi cikin komi. Watan su misali kamar yadda su Imamiyya da Mu'tazila ba su ta akan cewa ba hankali yana iya gane komi da komi.
Na'am.
Akwai wasu al'amura wanda hankali yake ganewa. Wannan abu yana da kyau, wannan abin baya da kyau.
Wannan ba shi da kyau ba.
Ba tare da ya dogara da wahayi ba. Kamar irin kyawun adalci, kyawun gaskiya misali, munin zalunci, munin ƙarya. Hankali yana bai buƙatar wahayi, hankalin mutum da kanshi yana gane cewa wannan abin bai dace ba.
Kaga duk baya buƙatar wahayi wannan. Sosai. Na'am.
Kuma akwai dalilai akan haka da dama da za mu gani cikin rayuwarmu na yau da kullum, sawa'an har ma wanda ba su yi imani da wahayi ba.
Haka ne.
Za ga cewa wani abu ne wanda An haɗu a kai. Zaga mutum yana son a masa adalci, kuma mutum yana son a gaya masa gaskiya. Misali, bai son a masa ƙarya, bai son a zalunce shi. Wani abu ne wanda yake bayyane, kuma baya buƙatar ma sai an tsaye da dalili akan shi. Amma su Asha'ira sun ta akan cewa bai yiwa ya zamanto hankali ya yi idrakin wani abu kan cewa wannan abin yana da kyau ko wannan abin baya da kyau. Hankali bai da wani mashiga akan wannan, dole sai ta hanyar shari'a. To suna cewa duk abin da yake da kyawu, to shari'a shine ya kyautata shi. Don kuma abin da yake baya da kyawu, to shari'a ne ya munana shi. Ma'ana, duk abin kana son ka ce wanga abin yana da kyawu, to dole saboda shari'a ya ce wannan abin yana da kyawu.
Okay, dole sai shari'a ta ce wannan abin yana da kyau sannan za a ce yana da kyau.
Sannan za a ce yana da kyau. Sannan kuma dole sai shari'a ta ce wannan abin
ba shi da kyau sannan za a ce ba shi da kyau.
Sannan za a ce ba da kyau.
Wato hankali dai ba zai amfani ba
Hankali shi bai da wani daur a cikin wannan al'amarin, kawai illa kawai sallama ma shari'a. Wannan kenan abin da suka ta yi a kai. Ba maki wannan shine abin da mutanenmu suka ɗauka, suke cewa misali shari'a saɓanin hankali.
Saɓanin hankali, eh, gaskiya ne.
Saboda su abin da suke ganin kan cewa misali tana yawa kai kana ganin wannan abin misali ga yanda yake, amma kuma ga yanda shari'a
Haka ne.
yake bayani. Saboda haka suna ganin ya samu shi. Sannan suna ganin hankalinka bai iya idrakin abin da shari'a ya gano kan cewa yana da kyawu ko baya da kyawu.
Ba shi da kyau.
Saboda mafi yawa mutane duk da an musulunta, wani lokaci idan suka ji wani hukunci na shari'a sai su ga kaman bai kama hankalinsu ba.
Eh, kamar hankalinsu wannan abin bai kama da hankali ba.
Kawai sai a ce shari'a saɓanin hankali. Hakanan kuma wani lokaci za su ga cewa an munana wani abu, sun suna ganin bai kamata a ce an munana shi ba, ina ma da a ce yana da kyawu. Sai ce ai shari'a saɓanin hankali.
Haka ne.
To saboda su sun ɗauka kenan hankali bai iya gane wannan abin yana da kyau, hankali bai iya gane wannan abin baya da kyawu, kawai sai abin da shari'a ya ce. Abin da shari'a ya ce shine.
To kina karam kallah an sami kilashin kenan da ita wannan aƙida ɗin ta Asha'irawa. Misali ta shi batun wato hankali shari'a saɓanin hankali kenan.
Su ba maki suna kafa hujja da wannan bayanan ne wanda ya zo da aƙidan Ash'ariya kan cewa hankali bai da wani daur na gane wannan abin yana da kyau ko baya da kyau. Saboda haka shari'a ne zai ce wanga yana da kyau, wannan baya da kyau. Amma mu bayanan da muka yi wancan karon da muka yi kan hankali, wasu masadir kan aƙidun shi, mun bayani kan hankali, mun ce na'am, hankali ba komai ke idraki ba.
Haka ne, na'am.
Hankali yana idrakin wasu al'amura, kuma a wasu ɓangarori yana buƙatan irshadi da kuma taujihi na shari'a.
Haka ne. Wato nuni kenan ko?
Nuni na shari'a. To shi yasa muka yi bayanin wasu hadisai wanda suke bayani kan cewa misali addinin Allah subhanahu wataala ba a samun shi da hankali. To ya zamanto ka ɗauka kan cewa kai hankali ya ishe ka, kuma baka buƙatan komai zuwa ga wahayi a cikin komai da komai. Wannan zai kasance kenan kayi kuskure. To wannan kenan su abin ga tunanin Asha'ira kan cewa abin da ke da kyawu shari'a ne ce yana da kyawu, abin da baya da kyawu kuma shari'a. Tana kuma mutum in ya ji wannan magana da farko ya ji cewa wannan abin wa kaman ma Kaman ma daidai ne yake wannan magana.
Ya fi kama da abin nan. Haka.
Amma kuma nan gaba za mu ga cewa wannan maganan ba haka yake ba. Kuma za mu ga cewa akwai wuraren da shari'a ya ba da majala ga hankali, shi kan kanshi na ya gane abu.
Haka ne.
To kuma su dalilan da suka tsaida akan wannan sun zo da dalili guda biyu. Wani dalilin su na farko sun dalilul awwal adamu sudur zulm min Allah ta'ala, li'anna zulma huwa tasarrufu fi milkil ghair min duni iznihi. Suna cewa rashin gangarowan zalunci daga Allah subhanahu wa ta'ala shine dalilinmu na farko akan cewa hankali bai idrakin abin da yake da kyawu, hakanan kuma bai idrakin abin da baya da kyawu mustaƙillin kanshi ba tare da ya dogara shi. Dalilin mu shine kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci. Mu muna ƙoƙarin tabbatar da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bayanin mu kan wannan ne. Kamar da muku ishara kan cewa So da yawa mutum zai, in abin ka tambaye shi kan cewa Allah adali ne ko ba adali, zai ce maka Allah adali ne.
Zai ce adali ne sosai.
Akwai wanda ke shakku wai Allah ba adali ba ne.
La laisa.
To amma kuma lokaci guda yana ɗauke da wasu aƙidu wanda suna tabbatar da cewa Allah ba adali ba ne. Kamar yanzu da za mu gani misali yanzu shi dalilin Asha'ira na farko akan kore wannan tunani na idrakin hankali ga abin da yake da kyau ko abin da ba da kyau, sun ce rashin gangarowan zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda a nan kuma sai suka yi ta'arifin zalunci. Suka ce meye zalunci? Suka ce saboda shi zalunci shine zamanto kaya tasarrufi a cikin mallakan wani ba tare da izininsa ba.
To.
Don abin da yake ba naka ba bai halatta kai tasarrufi a cikin shi ba ba tare da izinin mai shi bai shi ba.
Na'am. Shi mai shi ba. Na'am.
In har mutum ya aikata da, in har mutum ya aiwatar da haka, to yayi zalunci kenan. Su dalili na farko kenan wanda suka kawo kenan. Allah ta'ala bai yiwa ya zamanto ya zalunci. Saboda me? Saboda ma'anan zalunci shine kai tasarrufi a cikin milkin wani ba tare da izinin shi ba. To amma me suke cewa? Wal mafrud anna jami'a ma fi alamil wujud huwa milkun lillahi ta'ala.
Na'am. Na'am.
Fa ala hadha fa inna ayya tasarrufin yasduru minhu ta'ala la yakunu zulman li'annahu tasarrufun fi mulkihi ta'ala.
Na'am. Na'am.
Fi milkihi ta'ala. Suna cewa kuma alhali a yanayin da ake ciki shine dukkan abin da adda kwai cikin wannan duniya ɗin, cikin wannan samuwa, gaba ɗayan shi milki ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Akwai wani wanda yake shakkun haka nan?
A'a.
Allah subhanahu wa ta'ala ai mun gani a babin tauhidi kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala tauhid fil khaliqiyya, kan cewa shi ya halicci komi kuma lokaci guda kuma shi yake mallake da komi a tauhid fil rububiyya.
Sosai. Na akramakallah.
Shi yake tafiyar da dukkan al'amuran halittan shi. Komi da komi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, kusan minti ɗaya ne ana mana ishara, kusan minti ɗaya ya rage mana.
To, okay. Na'am. To a nan wurin kenan suna cewa tunda Allah subhanahu wa ta'ala a wannan duniyan shi ya halicci komi kuma komi da komi nashi ne.
Haka ne.
Kenan duk wani tasarrufi da zai yi a cikin wannan duniya ɗin zai kasance kenan ya yi tasarrufi ne a cikin milkin shi, ba ya tasarrufi ba ne a cikin milkin wani.
Na'am.
Saboda haka ba zalunci ya yi ba.
To.
Saboda haka ba zalunci ba ne.
Na'am.
Kenan akan wannan asasin, wa ala hazal asas, falau adkhala ta'ala nabiyyan min anbiya'ihi ila an-nar wa adkhala shaqiyan ila al-janna lam yakun zulman minhu ta'ala li'annahu tasarrufun fi mulkihi ta'ala falahu an yaf'ala ma yasha wa la yus'al amma yaf'alu hum yus'alun.
Haka. Na'am.
Aga dalilin su. To suna cewa to tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana tasarrufi cikin milkin shi ne, ya ga dama ya yi abin da ya ga dama.
Na'am. Yi abin da ya so, eh.
Yana iya ɗaukan misali annabi ya sa shi wuta.
Eh.
Yana iya ɗauki wanda yake shaƙi, wanda ya cancance wuta, ya sa shi aljanna.
Ya sa shi a aljanna.
Sannan kuma yana ya ga dama ya aikata abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya tambaye shi. Munan wurin suna yin iktibasin aya.
Inna Allah yaf'alu ma yasha.
Kenan wannan shine dalilin su na farko kan cewa Allah ta'ala bai zalunci.
Na'am. Na'am.
Lokaci yayi?
Eh, akramakallah, ana nuna mana lokaci.
To a taƙaice kenan suna dalilin su na farko kan cewa Allah ta'ala bai zalunci.
Na'am.
Sannan ma'anan zalunci shine zamanto ka tasarrufi a cikin mulkin wani ba tare da izinin shi ba.
Na'am.
Saboda haka kuma babu wani abin da za a ce ba mallakan Allah subhanahu wata'ala ba ne. Duniyan gaba ɗaya mallakan Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda haka dun tasarrufin da ya yi ba tasarrufi ba ne cikin mulkin wani, cikin mulkin shi ne.
Na'am.
Saboda haka ba zalunci ba ne.
Na'am.
Kenan zai iya samu ya shigar da annabi wuta tunda halittan shi ne, alhali ya cancanci aljanna. Zai iya ya sa shaƙi aljanna alhali ya cancanci wuta. Saboda haka wannan ba zalunci ba ne, adalci ne.
Wal'iyazu billah. Na'am. To Allah ya kiyaye mu.
Wannan dalilin su kenan.
Na'am. To Allah ya kiyaye.
Sai dalili na biyu kuma gashi lokaci ya ƙure mana.
Eh, lokaci ya riga ya ƙure mana akramakallah.
Insha Allah.
Mako na gaba insha Allah ma shiga shi dalili na biyu din.
Insha Allah za mu insha Allah.
Insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu a abin da muka ji daga wajen su malam. Za mu ƙara koma hutu na rabin lokaci kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a ciki. Ku kasance tare da mu.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa, Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci, idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan 'yata Fatima alaihi salam.